Jama'a dai sun nuna fushinsu matuƙa fiye da yadda aka yi zato. Duk da tsauraran matakan tsaro da aka ɗauka, garin Ferguson ya shiga halin rashin bin doka da oda da fito na fito. An fasa shaguna tare da ƙona motoci, sannan an yi harbi a sama. 'Yan sanda sun yi amfani da barkono mai sa ƙwalla, amma da ƙyar suka shawo kan lamarin, yayin da tashin hankalin ya bazu zuwa wasu sassan birnin. Al'amarin da ya fara ne a lokacin da jama'a suka taru a gaban ofishin 'yan sanda, ciki har da mahaifiyar Michael Brown, domin jin ko za a tuhumi ɗan sandan da ya harbe ɗanta har lahira, amma ba a tuhume shi ba. Kusan dai abin da jama'a da dama suka yi zato kenan, amma hakan bai hana su nuna fushinsu a fili ba.
Sun sha daga hukunci, wannan shi ne saƙon, sun sha daga hukunci, kuma za su iya sake aikata irin wannan laifi.
Nan da nan tashin hankali ya ɓarke, dama jama'a suna cike da fushin kisan matashin fiye da watanni 3 da suka wuce.
Wannan abu yana neman ya fi ƙarfinmu, kuma a gaskiya abin da na gani a yau da daddare ya fi abin da ya faru a cikin watan Agusta muni.
A birnin New York da Chicago da Los Angeles da kuma gaban fadar White House, an yi zanga-zangar nuna adawa da yadda 'yan sanda ke amfani da ƙarfi fiye da kima.
The fact is, in too many parts of this country,
A gaskiya, a yankuna da dama na wannan ƙasa akwai rashin yadda tsakanin jami'an tsaro da waɗanda ba Turawa ba ne zalla. Hakan ya samo asali ne daga matsalar wariyar launin fata da ƙasar nan ta yi fama da ita. Kuma wannan abun baƙin ciki ne saboda waɗannan marasa galihu su ne suka fi buƙatar kariyar 'yan sanda.
Yanzu dai wannan tarzoma ta zama tashin hankali mai nasaba da launin fata mafi muni da aka yi a Amurka tun shekarun 1960, amma ya ɗauki wani sabon salo mai cike da haɗari.